Rigima na ci gaba da harƙewa tsakankanin 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, bi ma'ana dai yaran Bello Turji da kuma shi kansa Bello Turjin, wanda a yau ɗin nan muka samu wata babbar masaniya a dangane da ta'addancin da ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya, wanda yau ɗin nan 'yan ta'addan suka hallaka kansu, wanda kuma aka ƙara kama wata babbar shahararriyar 'yar ta'adda wacce take ana zarginta da cewar ita ma matar 'yan ta'adda ce, wanda ta je karɓo kuɗin fansa, wanda kuma jami'an tsaron sojoji suka yi wuf da ita. Bayan kama wannan mata, haƙiƙa an yi ɗauki ba daɗi wajen gano cewa wane ne mijinta. Ka bisani aka gano wane ne mijinta, shi ma shahararren ɗan ta'adda ne a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda sanin hakan ya yi matuƙar taimakawa jami'an tsaro wajen ci gaba da gudanar da bincike daga kanta har ya kawo mijin nata, wanda kuma 'yan ta'addan a ɓangare guda suke ta faɗa domin kashe kansu. Wannan dai addu'o'in mutane ne da suke yi suke ta karɓuwa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood One TV. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ana ci gaba da samun matsaloli a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda kai ta kawo yanzu haka suke ta ɗauki ba daɗi wajen ganin cewa suna neman rayuwar junansu, wanda faruwar hakan ya matuƙar ba mutane mamaki a cikin ƙasar ta Najeriya. Duk cewa wannan ba shine karon farko ba karon battar rigimar 'yan ta'addan, wanda a kwanakin baya ma sun yi karon batta a junansu wanda suka kashe junansu da dama, wanda har aka kashe shi kansa a Ɓaleru Mai Shayi, wanda wannan kisa nashi ya yi matuƙar ba mutane mamaki, wanda shi ya saba da cika baki a dangane da ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasa ta Najeriya. Sai kuma aka sake samun wata gagarumar nasara wanda suke ta kashe junan nasu, wanda a yau ɗin nan suka ci gaba da yin rigima a tsakaninsu. Ta kai ta kawo a tsakaninsu sun kashe junansu kimanin mutum ashirin ashirin, wanda wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki ya kuma ɗaga waɗansu mutanen da suka damu da harkar ta'addanci hankali. Waɗansu kuma suka ce lalle babu shakka wannan abun farin ciki ne a dangane da irin yanayin yadda suke gallazawa al'ummar ƙasa Najeriya ta ɓangaren suna zuwa suna ɗauke su sun bai da su tamkar dabbobi a cikin ƙasar ta Najeriya marasa galihu. Amma a yanzu haka da suka fara yi wa junansu wannan, za a iya cewa lallai babu shakka addu'ar da mutane suke yi ce a dangane da 'yan ta'addan. Na sani kun sani a waɗannan lokutan an takura wa 'yan ta'adda da bibiya ta lungu da saƙo, wanda su kansu jami'an sojojin Najeriya su ne suke wannan gagarumin aikin wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda da ya addabi ƙasar ta Najeriya ɓangaren yadda ake shiga farautar su dajika. Lallai babu shakka an kashe 'yan ta'adda da dama, haka zalika an kama waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda da dama. Wannan lamari ne ya kai ya kawo ga mutane suka tabbatar da cewa babban nasara ce wacce ta dono mutanen yanzu haka, wanda kuma daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala take. Dama duk abin da ya yi ma tsanani to fa ka roƙi Allah, za ka ga waraka insha Allahu a wajensa. Yayin da talakawan Najeriya suka dukufa da addu'a a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, lallai fa babu shakka Allah ya kawo masu dama inda sojawan Najeriya suke sa kafar wando ɗaya da su kansu 'yan ta'addan cikin ƙasa Najeriya a ɓangare ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuwa lallai babu shakka an samu wata dambarwa yayin da aka kama wata mata da yunƙurin zuwa ta karɓo kuɗin fansa, wanda kuma a daga bisani ma aka tabbatar da cewa ita kanta matar 'yar ta'adda ce, wanda an kama ta da makamai da bindigu haɗe da alburusai, wanda wannan ya ba da damar ganin cewa da aka fara bincike a kanta aka tabbatar da cewa matar shahararren ɗan ta'adda ce a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ba a bayyana sunansa ba, an dai tabbatar da sahihancin wannan zance, wanda hakan kuma ake nema a tabbatar da cewa an yi adalci wajen hukunta ta da daidai irin abin da suke aiwatarwa da mutane su ma. Lallai babu shakka yanzu dai ana nan ana ci gaba da bincike don gano matar wannan shahararren ɗan ta'adda ce. Wasu mutanen dai suna cewa matar Bello Turji ce, wasu kuwa suna cewa daga kwamandojin Bello Turji take matar wani, amma kuma su Bello Turji take wa aiki duba da yanayin yadda aka rasa masu taimaka masu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka kama duk waɗanda suke karɓo masu kuɗin fansa da ba su masaniya akan waɗanda za su ɗauka. To masu sauraron mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi yau akan 'yan ta'addan na Najeriya. Lalle babu shakka muna so ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.